Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers shiri ne kamar kullum wanda muke ba 'yan siyasa dama domin su yi baje koli da kuma fashin baki akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa da ko kuma al'amuran yau da kullum, kuma ba su dama domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su. Wannan shine shiri na farko wanda muka kawo muku tun bayan kammala zaɓe na shekara ta 2023, kuma wannan bai rasa nasaba da ɗan dakacin da muka samu na tsaya mu yi shiri domin a sake ɗaura ɗamara na ci gaba da watsa muku shirye-shiryenmu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa ta da abokin gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma muna karɓar bakuncin Honorable Bala Gago Tsafe, ba bako ba ne a wannan shiri. Mun sha gayyato shi akan maudu'ai daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa. Mu kuma ba shi dama domin ya faɗi albarkacin bakin shi a yadda yake kallon al'amari da kuma yadda ya kamata a tafiyar da al'amura na siyasa wadda ta jibanci siyasa su ta APC domin samun nasarar ita jam'iyyar. Honorable, mu ne maka barka da shigowa.
To, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ina ƙara jaddadawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan gundarin shirin. Bismillah.
Honorable, zaɓen shekara ta 2023 ya zo ma mutane da dama da mamaki, musamman ku 'ya'yan jam'iyyar APC da kuke zargin wasu daga cikin ku sun yi muku jakar baya. Wani darasi za a ce kun koya a wannan zaɓen da ya gabata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko na yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko ko ya ban iko na zo wannan gida mai albarka na Thunder Blowers. Da mu da ku duka mu Allah ka tara mu a cikin ayyuka na alkhairi. Dangane da wannan tambaya da kika yi, darasi
Darasin da kun koya da kuma zargin jakar baya da wasu 'yan jam'iyyar kuna muku yadda kuke zargi.
duk Hakikanin gaskiya mun ga darasi. Kuma ba mu fatan Allah ya sake nuna mana irin wannan darasi. Mun san da za ta faru.
Kun san da za ta faru.
Mun san da za ta faru. Domin mun ankaras aka ɗauki abin kusan kamar wasa ne. Don tun bayan mun fara mun san mun ga azzaluman mutum farko macuta amana. Tun shekara guda da ta wuce baya. Na faɗi a wannan gida. Na ce akwai su waɗanda tun ma ba a yi magana wake da shinkafa, in ma an yi magana wake da shinkafa kamar na fara faɗar ta cikin garin, cikin wannan gida har ta yaɗu. Na ce akwai waɗanda ba za su yi ba tsakani da Allah kai tsaye. Wanda ne maganan ce akwai kitimurmura ƙasa lokacin.
Kai ka kawo mana saboda kita murmura.
Wannan magana da ka ji na faɗa a dunƙule na yi ta kamun su munafukan su bayyana a fili a gansu. Kuma an yi ta mun ga darasi. Duk ko abin da aka ce ka yi darasi kansa ka fahimta. To Allah ya kiyaye gaba za ka ce kawai da gaskiya abin da ya faru. Kuma darasin da muka gani wasu ne suka koya mana darasi yanzu. Mun gan su, mun san su, mun san
To amma sun sha ta cewa su abin da suke yi ba suna targeting musamman zaɓen gwamna ba ne. Nan ɗakin sun sha su zo su marar da cewa tunaninka da irin muzakiru da ya ce wanga abun gwamna aka targeting. Sun sha faɗa cewa mu'amalar su ta wake da shinkafa ko turjiyar da sun kai ba ta da alaƙa da gwamna. To amma ya ka ɗauki maganganunsu da abin da ya faru?
Duk abin da ya ci duma ba zai ba awai ba. Duk abin da ya ci duma ba zai ba awai ba. Abin da ya ci wani ɗan takara ko gona yana ci duk abin da ka nuna ma al'umma su fara yi shi za su tafi.
Yana da wahala su canza shi.
Ƙwarai ko da wahala su canza. An nuna cewa a ƙyamaci wani, a ƙyamaci jam'iyyar shi. Kuma shi ne musabbabin abin da ya haifar da aka ƙyamaci gwamna bayan ya yi gwargwadon abin da Allah ba shi. Wa'annan da suka haska wa mutane ka a zaɓuwa ne, ka a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne na wata jam'iyya. Su suka haifar da wannan matsalar. Wa'anda su ne 'yan wake da shinkafa da ake faɗi. Wa'anda suke cewa su ba 'yan wake da shinkafa ba ne. Ko baya ciki ko ba a da su ake ba da sanin su ake yi ba. Kuma wallahi ƙarya ne.
Da sanin su aka yi.
To ba gashi ba ya an yi wake da shinkafa ranar.
Ka faɗi ka cewa yi kaza yi kaza, to me ne?
To yanzu bari in goya mata mai, me yasa wai ku siyasa ku ta Tsafe take da abun al'ajabi? Mafi yawancin 'yan jam'iyyar APC waɗanda jam'iyya ta taimaka ta ba su mukaman gwamnati, aka ba su kwangiloli tun inda aka hito a tarihance, su ne aka yi amfani da su aka yaƙi jam'iyyar APC a wannan zaɓe. Wai me yasa ita Tsafe koyaushe siyasa ta haka take?
To amma ba duka ba ko? Kai kamar ka ce mafi yawanci.
To amma dai yanzu ana ganin waɗanda suka yi wa kake ta murmura
To ai waɗanda suke abu kala da suna nan wurin an san su. Wallahi duk wanda ya munafunci mai girma gwamna mun san shi a tsaye. Wallahi an san su, an san abin da suka yi. Wanda ma ba su ji maganar mai girma da aziyar ba su ma da ɓangaren su duk mun san su. Kuma na taɓa faɗa nake cewa sun je gabansu sun faɗa. Sun yi alƙawari komai ya wuce. Amma kuma in sun dawo gida ƙarya suke ba Kuma ga su akwai su muna gani kuma ta faru.
Ka faɗa ka ce ƙarya ce.
Bari baka wani misali. Idan ana bin magana Abdulaziz Yari, ai an ce akwai inconclusive na zaɓe da ba a yi ba. Ranar zaɓe da aka zo za a yi wannan inconclusive na Marafa da shi Rikici.
Sanusi Rikiji.
Me ya kamata a ce waɗannan 'yan jam'iyya masu tunƙaho da su ne suke da jam'iyya ko suke da mutane a Tsafe? Ba su hito a zo a yi harkar zaɓen ba.
Sai su zo su mara baya.
Na rantse da Allah mutum guda na gani. Samin Lini, Samin Ismaila.
Duk masu siyasa gina Abdulaziz.
Duk waɗannan da ka sani wallahi kwance suka yi gida.
Ba su yi to wanga ba.
Wallahi ba su hito ba. Saminu Sama'ila ya je ya tsaya daidai post office inda yake zaɓe, ya je wurin ya tsaya. Mun je nan College of Health inda yan ƙauye ke zuwa, mun ga abin da ya gudana, babu wani jigo ɗan jam'iyyar APC da ya je wannan wuri domin ya taya ko ganin idan su wani kunya ce zai kare.
So sun ban Marafa da lalura shi.
Har ta kai aka bugi kansilan mu, president kansila da ake da shi na Tsafe lokacin saboda samun wuri. To ka gaya mani idan akwai manyan ga wurin ana hakan tana faru a zar ido.
Wato sun dai ban Marafa da lalura shi kenan.
Har wayar kansila ta bata. Wayannan mutane Alhaji Anas, mu tsaya mu gaya wa juna gaskiya. Mu ba mu munafunci wallahi. Duk wanda ya munafunci mai girma gwamna da mai girma sun takalmi mara su rikici, wallahi duk mun san su. Kuma dama mu za mu zo lokacin da za mu yi magana. Idan aka ce za a tafi da su a haka, su ne waɗannan mutane za su riƙe ce su ne nasu. Na riƙe da Allah da Annabi sai jam'iyya ta ida lalacewa kwata-kwata.
Ba za ku yadda ba.
Wallahi ba mu yadda. Bai yiwa makaho ya zo ya ja mu ido wallahi.
To amma kamar abin da muke ji su suka yi kutun gwilar zuwa su nuna ba mai iya lalurar na sai su. Kuma abin da muke ji Abdulaziz duk amana wadda ya kamata a ce ya ba su kuma ya ba su abin da ya kamata.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai wanda muna jin ko ranar zaɓe ana zaɓe ya ba da wata buƙata ta kuɗi naira miliyan 15 kuma Abdulaziz ya sa an ka bashi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To amma kuma daga ƙarshe an ce bai kai kuɗin aka yi abin da ya kamata a yi ba, kuma daga ƙarshe ma dai bai taimaki jam'iyyar ba. Mi a gaskiya wannan?
Wannan tabbas haka yake Alhaji Anas. Alhaji Anas, bari in baka wani ɗan takaitaccen bayani. Yadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa da gab da zaɓen nan. Mai girma shi Abdulaziz Yari dai ɗan adam ne irin mu. Amma ya tafka kuskure ga Tsafe. Ya ba da gudunmuwar da wannan hasumar ta faru.
Shi Abdulaziz ya To me ya hujja ka?
Ƙwarai da gaske. Amma bai fahimce ta ba sai za a gaya mashi. Sai da aka samu wasu ƙungiya ta matasa suka yunƙuro, suka yi ta ƙoƙari suke nasu da ya san ta ƙungiya wadda ta yi wa'ancan mutanen da ake magana.
Amma an ce wani daga cikin masu manyan rigunan nan sun ka sun ka soke ku cewa ba ku isa ba.
Bari in gaya maka labari. Ito su suka soke, to yanzu sun soke, gaya mani.
Ba ku iya ba.
Su da suka ce suna iya, me suka yi? An ci zaɓen. Akwai wanda ya kawo rumfarsa cikinsu? Ko akwai wanda ya kawo rumfarsa? Wannan matasa da aka ƙirƙiro, wallahi babu mazaɓar da babu mutane tun daga ward level zuwa ƙasa. Wannan mutane da Abdulaziz Yari ya yarda da aminci da abin da muka tsara a Tsafe. Ƙarƙashin jagorancin waɗannan su Honorable Abu Bello ‘yan Wari da su Aminu Sakatare da Vice Chairman Dan Jibga da Sanusi Wanzamai. Mun yi kwana 10 muna taro a hotel ba dare ba rana don tsara structure ɗin abin da wancan mutanen ba su da ita. Abin da suka iya kawai a kawo, in kaga sun haɗu lokacin gaman da a kawo a zauna a haɗu. A tsara abin da ga dama a yi.
A rabe kuɗin a wace.
Kawai shi ne. To da aka zo aka ce babu mu ciki, duk mutanen da muke da su mazaɓu suka dinga bugo waya suna cewa me ake ciki, aka ce to a yi haƙuri. Ashe komawa suka ce ma da zari in dai waɗannan mutanen za a ce sai sun yi, to su sun haƙura da wannan. To sun je an haƙura an ban musu. To su me suka yi? Tambaya da ansa.
Shi mai girma Abdulaziz na rasa abin da ya sa da bai gane wannan kuskuren na wa'annan mutanen. Kullum tsohon gini yake mai yaɗi.
To amma kullum su ka zuwa suna mai fafa lolo cewa su su adda jama'a.
To kuma su je ga su ga ta yi. Mu yanzu wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ba mai ƙara jama'a da wannan tsarin.
Ko shi Abdulaziz ya ce ku haƙura ba ku yi.
Wallahi ina nan zan ƙirƙiro wallahi tafiya wanda za mu yi ko dai da mu matasa ko kuma wallahi mu balle mishi.
Kan wanga shi a matsayin
Wallahi muna balle mai. Na gaya maka wannan abun, Allah shi ba mu rai lafiya gani. Wallahi sai mu balle mai in yi wasa. In dai ba zai bari mu ci gashin kanmu ba, da wanda ke da ilimin da wanda bai da ilimin, kawai sai mu zo na mu da hankalinmu da mutuncinmu da komai. Mutane na raɓin mu, su kuma sun koma suna gyara gidajensu, ana ba su kuɗi suna yaƙan mutane. Ka ba mutum kuɗi ya koma gidan shi ya ce gashi ku je ku zaɓi PDP. Daga gida ne kuma a ce Aminu Shehi ne ko yaron Shehi ne. An taɓa haka nan? No, duk mun gani. Wallahi in yi mun yi ma mutum za'ida akwai Allah ne. An ba da kuɗi, an ba da atamfana, ya baya ce a je a zaɓi PDP.
A cikin garin Tsafe.
To kuma ai duk wanda kai mashari sai Allah ya isar masa. To ni na huɗu ne da gaskiya ta, ka san ni ban kiran kowa.
Mu je tambayi.
Honorable, sabgar nan ta wake da shinkafa ta samo asali ne a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Kuma mun sha tattaunawa da kai a wannan ɗakin akan cewa sabgar nan za ta iya zama matsala ga jam'iyyar ku. Wani tasiri wake da shinkafa ta iya janyewar jam'iyyar APC illa a Zamfara?
Illar da ta jawo ma.
Alhamdulillah, illa ko? Ta kan jawo illa. Kuma ai da ma wake da shinkafa dai na faɗi ko dai ba a manta ba a nan gida.
Rai.
Na ce idan tasiri take aka yi wasa za ta yi illa. Tunda can baya da ake cewa ni na faɗi na ce ina zargin wani. To da ina zargi na ce ina zargin wani na mara mata baya. To ran da aka tashi aka zo aka ce ana yin zaɓe, ni ban faɗi ba. In ma kai da ke nan Gusau baka faɗi ba, amma za ka ji labarin abin da aka je aka ce yana yi.
Me aka ce yana yi ga abin da kun ka ji?
Ba cewa aka yi ku zaɓi wannan ga kaɗan ɗan jam'iyyar ka, amma cewa ake kamar wajen sanata sai a ce zaɓe kira Aliyu Bilbis. Rep zaɓuwa ne, kana ɗan jam'iyyar APC za ka ce a zaɓi wani can wurin. Sannan dukkan majority yara ne. Har yanzu har gobe murna suke farin ciki da faɗuwar Maliki Jiya da sauran mutane. To ka gaya mani, to in ba a nan wurin me za ka ce game da wake shinkafa? In can baya muna yin mutum shari muna mai ƙage ne cewa ƙarya ake yi.
To yanzu zahiran.
To yanzu zahiran gashi an zo ran da za a ƙara ƙarya ranar yau mutum da sara'il ranar tona asiri ga ta hito ƙarya ce a yi kaza. To sai yanzu ku ittifaki sai ku fassara.
Amma irin wa'yan manyan masu riguna, wace jam'iyya ta ci runhunan su?
Yanzu da ni
Tsaya, wace jam'iyya ta ci runhunan su?
A PDP akwai inda aka tada rigima saboda an ga cewa ba nasara, su wannan ma sun yi ƙoƙari suka hana a faɗi result ɗin suka ce bai yiwa. Amma da sauran fanda ka sani ai PDP ta ci. Ƙarar PDP ta ci Amma su akwai ma rumfar da ta tare da ka san kamar rumfar limamai haka take.
Kuma akwai masu manyan riguna a runhunan.
Suna da yawa kuma da aka da su a wurin. Ba wanda ya tasiri. Da su suna cikin garin kuma To wai ko lissafa ma zai na Alhaji Anas.
Kuma sun saba cin runhunan da. A in kana yin lissafa.
Wai ina ga maka ne ka je a baka labarin kuka tambaya la rumfa alaƙi ne wanda ta tara a wurin.
Rumfa alaƙilu a cikin garin Tsafe.
Eh, share da ta tara a wurin.
Masu manyan riguna.
Kwarai ko kuma sharar banza da ba ta ko taki haka ta zama.
PDP ta ci runhun.
To wai kuma sai ka yi.
To, babu inda jam'iyyar APC ke da rabuwar kawuna irin ƙaramin hukumar ta Tsafe. Waya za a ɗinki ɓarakarta a samu dai APC ta zama abu guda?
Abu ne mai wahala.
Me ya zama ne mai wahala?
To abin da sanci abu ne mai wahala, akwai son rai da shi ya fi ƙarfi cikin tafiya. Wasu ka san ko a baya na faɗi na ce har yanzu babu kyakkyawar fahimta tsakanin ɓangaren mai girma Abdulaziz Yari da mai girma Matawalle.
Kana magana game da magoya baya.
Game da magoya Eh.
A nan Tsafe. Okay.
To ta ya za a ce kai ya haɗu? Ta kai
To ina ka aje gidan Marafa shi kuma?
Da girman mai girma Sanata Marafa.
Su gidajen
Shi gwanda shi mai gidan mai girma Sanata Marafa gida ne wanda ke tsaye ke tsakiya da kowa yana iya yi. Gidan mai Matawalle ana yi da shi. Gidan Abdulaziz Yari duk suna huɗu tsakaninsu. Ta fi zafi tsakanin ɓangaren Abdulaziz Yari inda ga ta fi mai kenan. Dan nan a Tsafen ai yanzu ma kwata-kwata aka zo maganar Marafa ɓangaren shi duk abu ya zo wani kaso ya tashi ko wani abu da za a yi. Ai cewa ake ɓangaren Marafa duk su haɗe ɓangaren Abdulaziz Yari, su kuma wancan sai su ware ɓangaren su ne.
To dukkan mun su baki ɗaya ba jam'iyyar bace, wasu su kashi 80 cikin 100 ke gaban su koya za a cimma nasara. Dama sun faɗi kasuwa suke son su ci samu jari, ko an haɗu ba su da damuwa.
Sun haɗu wannan.
Kuma mun ga zahiri gashi na ana ta. To kaga Allah ya nasu duk abin da muka faɗi dai yanzu yau idan mutum zai bi baya a baya san abin da muka faɗa ta tabbata.
To amma dai idan ka ce abu ne mai wahala, to kana nuhin kenan APC
Abin da san ce maka abu ne mai wahala. Akwai jayayya da wancan bai yarda da wannan ba. Wannan bai yarda da wannan ba. Shi ar matsala kawai. In akwai yadda da cewa an yadda, amma yanzu ina ganin dole a yadda yi. Ina sa ran kila dole a yadda. Dama me ake mafaɗa ba mulki ba ne da ake gani an samu. To yanzu tun da babu shi yanzu sai in gani kuma. Dawa za a kwari za a ƙwace ya za a kwaci mulki. Shi ake so in ana tsaya za su iya tsaya a haɗu a fitar da tsari na gaskiya kuma a kora munafukai cikin jam'iyya.
A sallame su.
Ai ka gani na yadda da ka dibi tsarin da aka yi jihar Katsina. Masara ana cewa an yi zaɓe, an samu labarin wasu kwamishinoni sun munafunce shi. Bai bari aka ji zaɓen shugaban ƙasa da su.
Ya sallame su.
Billahi lazi inni ne wanda aka ce labarin ko kishin na ji wallahi sai dai inda gaban Allah ya wanke kai wanke kai da kai a ciki. Da kora su zan yi wallahi ni ma na. Da ina faɗa a ji a lokacin nan.
To amma daga cikin wayan masu manyan rigunan naku na Tsafe wayanda ka tinkahon sunan 'yan siyasa Tsafe. Mun ji raɗe-raɗin akwai daga cikin yaran su suna nan suna cewa an yarjejeniya da gwamnati mai shigowa har ma za a bashi mukamin kantoma kuma yana cikin jam'iyyar APC.
To ai dama wannan
To ya kake ganin wannan zai yi? Shin wannan na jaddada cewa dai
To ai wani ɗan fako ne za a je a taras a wurin. Shi wanda yake faɗa ko wanda yake sa ran za a yi mishi wannan dama. Ai akwai yaƙi gaban shi ko babu 'yan jam'iyya cikin wurin ba kowa ya san akwai wani mutum na wanda ya san ya yi ƙarfin shi bai yi arzikin shi ba ko na kuɗi a ce a misali duk da shi arziki na sirri ne amma ba shi ba idan Dauda ya ce zai wannan abu na rantsi da Allah suna ya saba Dauda yana ya gaya ma Dauda magana da baka
To an ce 'yan jam'iyyar PDP a Tsafe sun ce kada ma Dauda ya kuskura ya wannan don ba za su
shi ya jarraba ya ga yadda za su da su. Ai PDP yanzu ba irin tana bace wurin su tunda muna ganin yadda tsarin su.
So yanzu ba ya ɗauka kujerar ina zuwa yanzu kana nufin ba zai yi ya ɗauki kujerar ya ba wa'ancan a matsayin la'ada na antifatin da sun kama Amma ba kantoma ba.
To ya ɗauka ya bashi mana. Amma duk da dama A sai dai wani mukamin na daban. Ba dai kantuma ba gaskiya.
A Tsahe bai yiwa.
Ya bai yiwa. Sai dai wani mukamin na daban.
Mu je tambayi.
Honorable, wai waye jigon jam'iyyar APC a Tsafe a halin yanzu la'akari da halin da take ciki yanzu?
A yanzu To kin sai yanzu mun riga mun gane APC mun gane PDP.
Wa a jigon ta yanzu? A cikin APC.
Eh.
NPDP APC a cikin PDP.
Eh, akwai su ƙwarai.
Wai NPDP a cikin APC.
Duk wanda ya yaƙi jam'iyya da ma wanda ya munafunci ya wannan wakil shinkafa ai ba dan jam'iyyan ba ne. Ba dan jam'iyyan ba ne. Ita jam'iyyar Tsafe ko jam'iyyar APC a Tsafe idan ka ɗauko yanzu duk wani uba da zaka yi magana cikin ta ai a Tsafe ba wanda yake kan mai girma sanata Marafa. Wallahi ko kura ta kare ta fi ƙarfin Allah ya san Allah ya san ake cewa A tausaya mata.
Tukunya.
Duk yadda baka so, duk yadda kake gani, baka taɓa cewa wallahi da siyasa ka tsaye duk girman ka, ka ce zaka ce wai ka yi Marafa tasiri. Wallahi ƙarya ne.
Komai girman ka.
Allah da ya sa kila ka zo da lokacin da yaro da ma zai yi bari ne. Sai ka tunkuɗe shi ya bari shi. Amma magana ka ce wani APC tunda har yanzu abin da zai iya yi wani bai iya ba wanda ma zai iya yi. Kuma yana da jama'a sosai. Kawai dai al'amari ne na kawai kai da Allah ya riga ya kawo dalili munafunci ya shiga ciki. Kuma mun gane waɗanda suka yi munafunci kuma mun ga abin da suka yi. To su sani biki ne ba. Ita da ma shegantaka biki ce. Idan suna ganin cewa su wanda suke ganin waɗannan mutanen sun musu gwiwa su faɗi zaɓe. Kafa su manta su masu suke a dangwala musu ƙurawa tare su shiga zaɓe. Mu ma sun taɓa mu.
Don haka za ku yoyo tarihi.
Ƙwarai da gaske. Sun taɓa mu. Mu ma za mu taɓa mutum. Babu abin da ya da kai to magana ce ta ra'ayi kasuwa ce ta buƙata ita siyasa. Ko cikin gidanmu guda da kai ina cewa ban ra'ayinka. Ba dole yadda kai ma baka ra'ayin wanda nake so misali. To haka za mu je da bikin. Kuma biki ne wanda bai muku daɗi.
To yanzu an samu na yanzu wa ajigonta.
A biyu har gobe na yadda sanata Marafa shi a jigon jam'iyyar APC sai.
Kuma duk mai siyasa a Tsahe yanzu dole ya bi shi.
Wallahi A sai ma an zo kan yanzu ko baka bi nan gaba za ka bi.
A ra'ayinka.
Ba yana APC ba. To akwai wanda za a jawo a ce kawo ya zo magana APC Tsahe ka ce ka yi shi. Ba ma Tsahen ba ko ta lokacin ma amma dai inda aka haife Tsahe. Dan ya fi kowa Ƙarfi ya fi kowa cancanta ita, kuma har gobe ɗin yana nan. Tunda har yanzu yana ciki. To bai da yara ma wanda sun ishi mutum misali. Ba abu yaran sa ba ne.
Amma wasu na ƙoƙarin sun ikirarin cewa sun yanta kansu kuma su zaman kansu kai kuma kusan a ce tulluwa ce, sun ishi kansu kuma zaman kansu.
Wannan ba yanci ba ne, ba yan takai ba ne aka yi. A maganar zaɓe da aka yi wannan ba maganar yan takai ba ne ba, an raba da tunda ba cutarwa ake yi ba. Inda cutarwa ne sai a ce kamar ai yantarwa mun san lokacin da aka mulke mu. Daga wani lokacin gama ko kuma wani da can wani gari ya ba da abin da yake so a zaɓe. Shi ne muka ƙwari mu ƙwato kanmu yancin kanmu daga wannan lokacin tun shi kafin a shigo mulkin siyasa. Amma yanzu ba ai ba yantarwa ba ne ko kuma a ce a'a, hasada ce ta shigo ciki, kuma hasadar da ba za ta yi ba kowa daɗi ba nan gaba. Dan na maka laifi ka mani. Duk inda aka ce a yi haƙuri da juna, a yahe ma juna, a yi dan Allah sai a bar shi a bari.
Magana ta
To amma in kai ba haka ba to daban akwai matsala gare ka.
To yanzu Alhaji Bala, ya kuka ji da aka ce jam'iyyar APC ta rasa 'yan majalisu na jiha guda biyu a Tsafe?
Na'am.
Dan majalisa Gusau Tsafe na tarayya ya kasa cin garin Tsafe. Sanata na Zamfara tsakiya ya kasa cin, kusan a ce APC ta tashi tutar babu a Tsafe. Ya kun ji? Shin wannan bai karya lagon ku matsayin ƙwararren 'yan siyasa ba?
To, Alhaji Anas, ai ka san wata kusa ta wata kusa. Mu ya kare lagon wa'insu wanda ke gaban mu don assignment ɗin ba da kanmu yake ba. Mu ma muna ansa umarni ne daga wasu. Da assignment ɗin an bar da shi a wurinmu ko kuma an ɗanɗi ba an ce mana mu yi. Diba da yadda muka fito aka haɗu a tafi tare. To insha Allah da za a cimma nasarar wani abu. Dan lago kan yanzu an yi sai mun sake sabon lago. Amma dai in zai a yi wani sabon lagon da za a fitar yanzu, to wayannan mutanen to kowa a tsaya ya tsaya matsayinsa ya nemo ma kansa mafita da shi da al'umma ta. Amma muddin za a tafi da wannan mutane a ce su ne jiya shekaran jiya, su ne gata, su ne yau ma su za su yi. Ni yanzu nan na taso tun ina bi ban san kowa ba har ta kai yanzu na san wani, wani ya sani. Sannan har wani bai da niyya sai yanzu na ce na tsaye tsaye na jiran wani ya gaya min shi zai bani umarni a siyasance, a siyasa ta a ƙarya ne bai yi ba.
Kuma wani na yi To amma yanzu ya kake ganin za ta kaya tsakanin 'yan PDP Tsafe waɗanda su PDP sun kai suka ɗauki makansu decision na 'yan PDP da waɗanda sun kama na huce kuma suna tunanin yanzu su samu wata lada da al'ada cikin APC? Domin ana ganin babu A PDP ana ganin babu local government ɗin da ita wagga gwamnati ma ta PDP za ta fuskanci matsala irin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, domin ta yi unhwani da damar wasu ɓara gurbi cikin APC ta sa su aiki sun yi, kuma yanzu suna jiran compensation.
Suna daga PDP.
Su kuma yan PDP sun zo bakin gate sun tare, sun ce ba wanda isa.
Sun tare. Har da kulki suke wallahi.
To ya kake ganin gwamnati mai shigowa za ta fuskanci ga babban matsala?
Ice gare su, ice da suka A ƙalubale ne babba gare ta. Ƙalubale ko sosai. Muna san ai yanzu wani dambe ne muke son mu ga yadda za a ƙara dambe. Ko da ma bai karewa sai can gaba sai kowa ya ji wahala. Wallahi kowa ya ji wahala. Mu dai muna nan gefe muna cikin APC daren dam.
To amma kana ganin su yan PDP na Tsafe ba su san da rawar da wa'in ganin taka ba?
To ai tsaya ka ji har gobe abin da mutane ba su gane ba. Ai ta PDP Tsafe yanzu waɗanda kake tunani a baya waɗanda suke jam'iyyar ba su bane yawanci. Ta samu yanzu waɗanda 'yan yawanci duk tsohon ma'aikata ne.
Gogaggen yan boko.
Gogaggen 'yan boko ba fin su aka yi ilimi ba, balantana a ce a ja su.
Ko mu'amala ko waye.
Yanzu kana iya samun shugaban jam'iyya in ka bincika ma wanda ake da shi. Wallahi kila sai dai wani ya masa rubutu ba da ya kansa. To sai ya zo su da wani ya yi masa zai aiki federal level a ce wani ya zo ya ce mai ga yadda zai yi. Kaga zai yi.
So don haka ƙarshen ta manahocin su zai tashi tutar babu kenan.
Yawa Su waɗannan kuma yawanci cikinta suna da mutane tsaye waɗanda in za su yi za su yi, in ba su yi ba su yi.
Haka ake gani.
Su kuma waɗancan tsafan da aka samu a ciki ko waɗanda suke riƙe da mukamai na jam'iyya da ke ciki duk tsafin kuraye ne, ba abin da suka iya sai handama.
Hasbunallah.
To kaga ya za a yi na shirin yayi su abin da suka zo su cewa suke ƙoƙari suke ya za a yi jam'iyya ta ƙarfafa ta yi ƙarfi a samu nasara. Su kuma waɗannan cewa suke mun riga mun koma ɗaya mun faɗa so muke mu tada komaɗa. Wa'ancan da arzikin suka shigo cikin jam'iyyar sai Allah ya ba su nasara suka samu. Kaga su ba su da dama. Su ko waɗannan sun koma ɗaya suna cikin wahala. To su kuma waɗannan mutane yanzu kusan duk sun fi gwamnati sun kusanci da gwamnatin ba. Waɗannan kuma da ke cikin jam'iyya dama kamar su su ga irin Dauda ko wani irin haka yana da wahala. Su ko wance in za su je su dubu wajen waɗannan manyan mutanen in miliyan guda ce ba su buƙatar sa hannunsu. To da mai bayawa da wanda ke karɓa ɗaya ne.
To nan za a yi fuskanci rigima, ba su iya hada su.
Mu je.
Nan ba gaba sai an anshe jam'iyya hannunsu.
Mu je.
Honorable, mai gidan siyasar ka Sanata Kabiru Garba Marafa ya fuskanci ƙalubale da mafi yawa masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar APC ta Tsafe. Wai yaya kake ganin za a iya sulhu shi da sauran 'ya'yanmu ko kuma waɗannan muhimman mutane a cikin jam'iyyar APC ta Tsafe?
Muhimman mutane su waye da waye?
Wayannan dai waɗanda ka cewa ba ya siyasar Tsafe sai da su. Kuma har suna yawo yanzu suna ikirari cewa saboda sun yi turjiya shi yasa abin da ya faru ya faru.
To ai tsaya ba ne wata magana. Ai wanda ke yawon cewa akwai wanda ya je ya zauna gaban mai girma gwamna ce shi ya kada Sanata Kabiru Marafa, saboda haka shi zai kawo tsaye. Yanzu ga zaɓen gwamna ya kawo tsaye.
Ya cire fashi.
Ni To ya kawo tsaye, an kawo tsaye.
A kai ɗan Tsafe ai. Ya cire fashi.
Ko roha ma ba su ci ba.
Uzubillah.
To tsaya ka ji. Ita magana idan shi mafaɗi wawa ne, to shi mai saura kada ya zama. Duk inda ka fara da aiki na shiri kace kuma kana jin daɗin abin kuma shi zaka ko kuma daga nan kace ka ji daɗi ka tsaya nan wurin, wallahi sai ya dawo maka ba daɗi. Duk abin da ka sani gaskiya wannan al'amari, wallahi sun zo sun raba da wasu ko sun raba ne suka munafunci mai girma gwamna, musamman 'yan wake da shinkafa. Tun daga kan jagoransu har zuwa wa'annan, wallahi duk cin amana suka yi. Ba sun je sun ce za su gyara ba, za su iya. Da su waɗanda kan suka zo ba har wurin gwamna sun zo ba. In gaskiya ce amana tsakanin da Allah, an ce a yi abu guda. Idan suna tsoron Allah ba abin da za su samu ba, suna tsoron Allah me kamata su koma gida? Sai suka sake yaƙa abu, kaga cin amana ta shigo ciki. To su jira su ga abin da su ma zai zo.
To amma ya kuka ji da kuka ire-iren su Kanal Endoto, ɗaya daga cikin jigogin ku a Tsafe, wurin ƙaddamar da kwamitin transition na PDP? Shin wannan na alamta cewa dai wake da shinkafa wani ɓangare ne na PDP koko? Don mun gan shi.
Alai Anas, shi fa barawa ko ya daina sata aka ce yi ga tsintuwa dole ya ɗauka. Ka tuna fa duk abin da mutumin nan misali zai faɗi. Ni dai a tsakaice duk da ko dan yana soja ne ban sani ba. Amma ya cika rawa da tsalle-tsalle.
Babu tsayen magana ke.
Babu tsayin magana gare shi. Yau ka ji shi can wurin. Kwanakin baya na kalle shi ya ce saboda menene ya zan kan kesin su ne da Marafa ko da menene ya ce kaza ya ce kaza. Wallahi in na ƙirƙiri abu zan ƙalubalance shi gaba. Zan yi shi wallahi ba na shakkun kowa sai na tafi. Sai dai in Allah ya bani ikon kaiwa ga ci ba ne. Ai ba shugaban yan wake da shinkafa ba ne. Amma shugaban yan wake da shinkafa ne nashi na gidansa ko na unguwarsa na garinsu, amma ba da na Zamfara ba.
Ballantana ci.
Na taɓa faɗi ce a'a, wake da shinkafa ba ta da tasiri, ya tsahin da take tasiri. Dan kana yan ta bai da wani sanata da aza lokal government ko ɗaya. Da an yi magana yan dotan daji sai a ce Tsafe. Burin su da ma dai yan dotan dajin da tsafa ake so a yaƙa. To mun yaƙi kanmu da kanmu. Kuma za mu gane mun yaƙi kanmu da kanmu.
Wace makoma ka kallon ma jam'iyyar APC daga ƙarshe, tunda dai yanzu abin da ya faru ya faru, da munafukan cikinta da waɗanda suka ta yi tantani suka yi talalabiya dai yanzu ga inda ake. To mi amma kuma ita jam'iyyar, saboda la'akari kuma da barazanar da kun kai cewa wagga ta yadda za a ɗora yanzu kan ba za ku yarda da wayannan masu babbar riga ba.
A wallahi ba mu yadda. Tsakanin da Allah ba mu yadda. Kuma ina gaya maka wannan abin. Yanzu duk kana ɗaukar sa kamar ko labari nake ba.
Ba labari ba ne.
Wallahi ba mu yadda. An dai zaɓe, an ƙare. Mun ga abin da suka yi, mun kasuwar da suka ci, duk abin da suka yi mun gani. Saboda haka wannan shi ne ya zama darasi gare mu. Da girmanmu, da hankalinmu, da iyalanmu, da 'ya'yanmu mun san ciwon kanmu. Gwargwadon hali ko ba mu yi nisa ba komai duk aka ce wanda ya san ya karanta ya rubuta. Kuma haka je za ka tsaya ka dai ko da ka canza ko da larabci ne ko turanci ne tunda haka na iya yi. To baiwa a ce shi wancan tunda ba kai ba. Ya zama shi ne kullum ko a shekarun ɗan tsakaninka da shi ne, duk da wanda Allah ya sa ya girme ka ya girme ka. Akwai girma shi, amma dai ai wani girman ba wai shi ba ne girma. Hankali ake nema. To ma muna namu martaba da Allah ya ba mu da mutanen mu.
Kamin mu rufe hirar nan ina so in tambaye kai, na zargin cewa abincin da shi jagora Abdulaziz Yari ya bayyana azumi a raba karamar hukumar mulki ta Tsafe, an samu wasu rahotanni na cewa dawa kawai wanda sun sai da ta su wayannan masu mai rigunan sun sai da ta sama ga naira miliyan 8 wadda ya kamata a kai ma talaka suka yi awon gaba da kuɗi.
Kasuwar dare aka dinga ci ga wannan kaya.
Kayan Abdulaziz Yari?
Eh.
Kasuwar dare ka cewa?
Kasuwar dare aka dinga ci.
Kamar ya?
Eh, ai ba a sai da kayan sai da dare.
Sai dai wanda muka gani dama da kana zo za ga dan wanda ke harka hati dan jambale ya zo gida da ka gan shi ya zo kwana kwana, dan su masu kawo kuɗin ba su zuwa sai da dare. Akwai wasu kuɗin da ba ga raba su saboda sai da aka zo nan su aka raba kuɗin.
To zargin da ya tabbata abincin sai da shi an kai.
Abdulaziz Yari ya ci gaba da yadda yake haka nan. Wallahi yana da kima, daraja da martaba ga Tsafe wallahi. Wallahi ana son shi. Amma wallahi yana neman ɓata da tsalle ga mutanen Tsafe. Muna ƙaunar shi wallahi. Har ga Allah. Amma in dai ba zai gyara ba ga wannan lamarin, ya zo ya ce mu kullum za mu zama a jawo ne raƙumi da aka ala, wallahi ba zai yi ba.
To zargin da ya tabbata kenan abincin bai kai ga talaka ba, sayar shi an kai.
Kware. Wallahi an sai da abu da dama sosai, sun ci kasuwa sun sayar, mun sani. To wanda aka kawo kuɗi ƙasa aka ce kuɗi sun ɓace, kuma wasu kuɗin ma sai ga an zara a ce ba 10,000 ga miliyan guda ko 500,000, wasu kuɗin ma an ce sun ɓata, ko wanda ya ce shi bai ba da kuɗin ma da shi. Duk mun san su, muna nan da su ba. Kuma ba a gaya ma shi mai girma Abdulaziz Yari. Kuma shi bai sauraron mutane ya ji ƙorafi ko da rana guda. Ya yi kuskure rubuta wannan ko wannan ƙungiyar ta so integrity ta matasa da ya kai. Ya yi kuskure tunda yana da sabon da ke ga mai gaskiya da ya bari ta rubuce. To tunda ya bari ta ruguje, za mu ƙirƙiro ta mu ta.
In ya ga dama ya ja ku, in bai ga dama ba Duk mai so ya ɗauka.
ko oho.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi ta Honorable Bala Gago Tsafe akan abubuwan da suka jibanci siyasar jam'iyyar APC da kuma makoma ita siyasar, la'akari da yadda aka kammala zaɓukan shekara ta 2023. A madadin shi bakon namu da kuma abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.